وصلاة وصلاة على عبده الذي اصطفى وآله مستكملين الشرفاء، وبعد. Bayan haka, ‘yan uwa, muna yi wa Allah godiya wanda i ɗaukaka sama ba tare da ya sa mata al'amudi ba, wanda ya halicci halittu kuma isan adadinsu. Muna gode wa Allah wanda ya halicci halitta bai manta da kowa ba. Muna gode masa, muna tsarkake shi, muna ƙara gode masa godiyar da ta dace da shi wacce ba ta da iyaka. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya a cikin sunayensa da siffofinsa. Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, babu wani kamarsa. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma ɗan aikensa ne, mai shiryawa, mai bishara, mai tsoratarwa, mai kira izuwa ga Allah da yarda Allah, kuma fitila ne mai haske wacce take haskawa al'umma, sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, yan uwa, mu sani mafi alkhairin zance shine littafin Allah, shine Alqur'ani. Mafi alkhairin shari'a ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacciya. Duk wanda i riko da su ba zai bata ba, wanda kuma ifarar da wani abu wanda ya saba musu to ya zo da bid'a, ita kuma bid'a bata ce, kuma bata a wuta zai dawwama. Bayan Allah, mu sani cewa ambatan Allah ina cikin abin da yake sa ɗan adam isa nutsuwa. Shi isa azzikr a cikin Alƙur'ani ya zo a gurare kusan 300, kowanne kuma da ma'anoninsa da izo. Amma zikiri wanda ɗan adam musulmi ake buƙatarsa da yayi da nau'o'insa guda uku shine: nau'i na farko, azzikrul qalbi bi darajati. Akwai zikiri da ɗan adam ike tasowa daga cikin zuciyarsa, wanda shi ma daraja daraja ne. Akwai kuma wanda muka fi sani, azzikirul lisani, ambatan Allah da za ka yi da harshe, wanda izo a ayoyin Alƙur'ani da yawa, wanda ake koya mana yadda za mu yi azkar. Haka na akwai azzikirul amali, su ne ibada da nau'o'inta. Saboda haka gaba ɗaya rayuwar ɗan adam akan zikiri take tabbata. Amma abinda ya fi shuhura shine in an yi maganar zikiri shine abinda ake furtawa akan harshe. Shi isa Imam al-Qurtubi da izo tafsirin wannan ayar cewa "Wadhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, wadhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum", sai ice asalin zikiri shine farkawar zuciya ga abin da take tunawa, ko kuma ta tashi ta fuskanci abin da take tunawa. Ice shi isa an ambaci azzikr bil lisan dan i koma da azzikr alal qalb, shine abin da yake tasowa daga zuciya. Abin da kake faɗe yana tasowa ne daga zuciyarka. Har sai da ta kai ma an daina faɗan zikiri na zuciya, an koma faɗan zikiri na harshe. Saboda haka akwai zikiri na zuciya, akwai kuma zikiri na harshe, amma dukkaninsu sunansu zikiri, kuma dukkaninsu an ambaci, an nemi musulmi yi su. Ya zuwa cikin Alkur'ani ma'anonin zikiri cewa yin kirari ga Allah da gode masa da tsarkake shi da girmama shi da ƙirga ni'imomin da Allah yi maka, dukkansu ina cikin zikiri. Haka na yana cikin zikiri na dukiya, mutum i fitar da zakkarsa. Yana cikin zikiri na jiki, ya yi sallah, ya yi jihadi, ya yi duk abin da gabansa za su yi. Yana cikin zikiri ma zuwa sallar Juma'a da sauraron khutba. Allah ya ce "Fas'au ila zikrillahi wa zarul bai" a cikin suratul Juma'a. Yace kowa ita tafi zuwa zikirin Allah. Babban zikiri yana ciki shine ilimi, neman ilimi. Allah ya ce "Fas'alu ahla zikri". Allah sai i jingina wa masu ilimi da cewa su ma ahla zikri ne. Yana cikin zikiri shine Alqur'ani. Allah ya faɗa ya ce "Wa hadha zikrun mubarakun anzalna".
Allah ya ambaci Alƙur'ani da zikiri. Saboda haka ma'anar zikiri ta zo a Alƙur'ani da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anar zikiri akwai sharaf ko kuma jin mutum, a ji sunansa. Allah ya faɗa wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, ɗaukaka ce gare ka da kuma mutanenka. Sannan ya ce wa rafa'na laka zikrak. Saboda haka zikiri ya zo da ma'anoni da yawa Alƙur'ani. Haka na ya zo da ma'ana addu'a, inda ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiya. Haka na ya kamata mu san menene hukuncin zikiri. Zikiri, babban zikiri shine karanta Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani da sanin ma'anarsa ina cikin manyan zikiri. Shi isa aka ce zikiri ba abu ne wanda yake za a ce masa mustahabi ko mandubi ba, a'a, zikiri ga kowane musulmi wajibi ne. Mai tabbatar da wannan? Inda Allah yi magana da muminai gaba ɗaya ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Umarni yayi ku dinga ambatan Allah ambato mai yawa safiya da yammaci. Wannan umarni ne wanda ba abin da ijuyar da shi da cewa ba wajibi ba ne, wajibi ne kowa ya dinga tuna Allah ta inda ya cancanta. Shi isa malamai suke cewa zikirun lisan ɗin ma kala biyu ne. Akwai waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani da hadisai ingantattu, akwai kuma koyar da ilimi da'awa zuwa ga Allah, shi ma zikiri ne da harshe ake yi, kayi wancan wanda Alƙur'ani izo da shi, sannan kuma koyar da karatu da neman ilimi da da'awa shi ma zikiri ne. Shi yasa ake so kowa isani. Wani zai ce to me bambanci tsakanin zikiri da addu'a? Zikiri da addu'a ana yin amfani da su a guri ɗaya, wani lokacin suna haɗuwa a wani gurin, suna rabuwa a wani gurin. Amma zikiri shi kansa addu'a ne. Lokacin da ka zo ka karanta Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, zikiri kake yi. Ko da baka ce Allah yi min kaza ba, kana da wata buƙatar da Allah zai biya ma. Kamar ka zo gurin mai kuɗi ne ka dinga Allah ya wa iyali albarka, Allah ya ƙara yauƙaƙa arzikinka, ai kuna da kyakkyawan nasaba, kun saba da taimako. Ba roƙarsa kai ba, ai baka ce na zo ka bani kuɗi ba, ka yi masa abu na kirari, wannan abin da zai ya san kana da buƙata sai ima buƙatarka. To walillahi almathalul a'la. Allah an kai masa zikiri, kai masa zikiri, ka ambace shi, wannan yastalzimu du'a, akwai addu'a a ciki. Shine watakila akwai wani abin da zai cuce ka, wannan zikirin da kai kana nufin Allah ya taimaka ma, kuma zai taimaka ma. Kana cikin wata buƙata matsananciya, kai zikiri, ka ɗau Alƙur'ani, ka ɗau hadisan manzan Allah, ko ka koyar da ilimi, kana kama kafa da wannan, Allah zai biya maka bukatarka. Shi isa aka ce shi zikiri daga cikin abin da yake sawa cewa akwai nutsuwa a rai. Duk wanda yake zikiri za ka ga ba zai samu stress ba, ba zai samu disorder ba. Abin da ake cewa stress, damuwa, ko kuma in shiga wani hali na damuwa wanda zai sa idan ga yin wani ayyuka wanda ba su dace ba. In dai ka lazumci zikiri, kana ta karanta Alkur'ani. Shi isa i tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wanda ya ce mutane ba su taru a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, su ne masallatai, suna yin zikiri, ko dai suna karanta Alkur'ani suna jin ma'anarsa, kamar yadda sahabbai suke yi, za su zauna da'ira, wannan i karanta Alkur'ani, kowa ina sauraron ma'ana, ana ji. Wannan shine ake ce masa zikirin da za a yi, kowa i saurara a masallaci, a karanta Alkur'ani, kowa ina sauraron ma'anarsa. Ko a samu wani mutum ɗaya ce da Allah jiyar da mu daga cikin abin da Allah ya hore maka na Alkur'ani, wani itashi i fassara wa'annan ayoyin da ya karanta, shi ma zikiri ne. Allah ya ce mutane ba su yi wannan ba sai ya saukan musu da nutsuwa, sai ya saukan musu da rahama, sai damuwa ta fita daga ransu, wanda ba zai kai su dinga yin wasu abubuwa wanda zai saba da ɗabi'a ba. Mu sani bayan Allah, shi zikiri ba wai kaɗai a harshe ba ne. Da yawa suna ɗaukan zikiri a harshe ne kaɗai. A'a, Allah ya faɗa ya ce ɗan adam ba zai duba zuwa kan kansa yadda aka halicce shi ba. Wannan duban da za ka yi, ka ga cewa kai, a cikin halittar ɗan adam akwai abubuwa na hikimomi da yawa. Ko i dubi wani abu wanda i kawatar da shi, yana tafiya ya ga wani daji, ya gan shi iya ganinka, ka ce kai, Allah mai iko, kalli wannan gurin duka ba mutane, Wannan abin da kai sunansa zikiri. Kaga wani abu gini ya ƙawatar da kai, ka ce Allahu akbar, Allah shine mai iko, da ba dan ikonsa ba da bai ba da dama an yi wannan ba. Sunansa shi ma zikiri. Wannan abubuwan da kake yi bayan ka yi wannan abin da zaka samu shine a lokacin da kai addu'a Allah zai karɓa. Da ka yi wannan abun kai addu'a ka ce rabbana ma khalaqta hadha batila, Allah wannan baka halicce shi dan wasa ba, Allah akwai hikima. Bayan ya faɗi wannan cewa zikiri ne, sai ibiyo wa ayar ce Allah ka tseratar da mu kuma daga wuta. Shine malamai suke cewa duk lokacin da ɗan adam yayi zikiri, to in yi addu'a kuma Allah zai karɓa. In yi wannan irin zikirin, ka kalli wani abu ka daɗa girmama Allah. Bayan Allah mu sani ina cikin abubuwan da suke sa a yafe zunubai ɗan adam ya zikiri. Shi isa aka rawaito da Abu Huraira, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sanasa ya ce wanda ya ce subhanallahi wa bihamdi a rana sau 100, ice za a yafe masa kusakuransa. Haka na an rawaito daga Ubadata bin Samit ya ce lallai ina cikin sababan da isa Allah yake amsa addu'a, inda ya ce manzon Allah sanasa ya ce man ta'arra min al-layl, wanda ita shi tsakar dare ice la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, thumma qala allahumma ghfir li aw da'a istujiba lahu. Ice in dai iyo faɗi wannan itashi da daddare sannan kuma i addu'a, ice za a amsa masa. Kaga bayan zikiri addu'a ta biyo baya. Shi isa ya zo a cikin hadisin da Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito, ice manzon Allah sanasa ya faɗa bambanci tsakanin mutum mai zikiri da wanda baya zikiri. Sai manzon Allah ice wanda yake ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah kamar matacce ne da rayayye. Bambanci kenan. Duk wanda baya zikirin Allah, baya karanta Alkur'ani, baya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi ingantattu da azkar ɗin da aka koya mana, sunansa matacce a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan misali ne mai kyau. Saboda haka ‘yan uwa mai ƙoƙari kada mu zama muna cikin wa'annan matattu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai matacce ne in aka kwatanta ka da wanda yake yin zikiri. Mu iya ƙoƙarin mu sami inda zikiri ike mu dinga aikata shi, wanda ina cikin abubuwan da ɗan adam ya kamata ya kula da su. Wannan shine abubuwa da suka shafi zikiri, amma karatu ne wanda yake ya kamata kowa ya koma makaranta isan yanda azkar suke. Da safe ya ake zikiri, da yamma za a kwanta bacci, za a sa kaya, za ka fita daga gida, za ka shiga masallaci. Shi isa na Aisha aka rawaito tana cewa manzo Allah sallallahu kana yadhkurullaha fi kulli ahyanihi, a kowane lokaci manzon Allah ina yin zikiri, kuma kariya ce babba akan abin da muke nema akan rayuwarmu gaba ɗaya. Babu wanda baya buƙatar rayuwa mai inganci, rayuwa wacce take mai security, rayuwa wacce take cike da farin ciki, rayuwa wacce ba baƙin ciki, rayuwa wacce ba takura. To wanda abin da zai samar maka wannan shine ka riƙe Allah. Duk takurar da ka shiga, in ka shiga zikiri to za ka fita daga ita. Ba za ka samu trauma ba, ba za ka samu disorder ba, ba za ka samu duk irin waɗannan abubuwan da ake siffantawa suna samun ƙwaƙwalwa. Amma wanda yake kubuce waɗannan abubuwa su ne waɗanda suka lazimci zikirin Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. اللهم صل وسلم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آذانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله.